Madaidaiciya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, wanda wannan tasha mai albarka Alwilaya TV take ɗaukar nauyin gabatar da shi. Kamar yadda kuka sani dai, malaminmu wanda yake gabatar mana da bayani da bahasi kuma a cikin wannan shiri shine Sheikh Muhammad Ali, kuma yanzu haka muna tare da shi a cikin wannan studio. Akarmakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To alhamdulillah, gafarta malam, da fatan da kun iso lafiya.
Alhamdulillah Malam Jamilu, sannan ku da ƙoƙari.
Alhamdulillah. To gafarta malam, satin da ya gabata kusan ina iya cewa kun ɗauko bayani mai faɗi, kuma sai ya zamana lokaci bai ba da dama aka karkare shi ba, ko in ce ma kila kusan ana ɓangaren abin da ya shafi shimfiɗa ta wannan bayani ko kuma wannan bahasi dangane da wajabcin wato shafar ƙafafuwa, insha Allah.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل وعجل فرجهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
So alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai lutsufi wanda ya sake dawo da mu a wannan wuri mai albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke tsokaci ko kuma muke magana akan shiri mai suna Hanya Madaidaiciya, kamar yadda kuka ambata a yanzu.
Na'am.
Babu ko shakka cewa a satin da ya gabata muna bayani ne kan abin da ya shafi wajabcin shafar ƙafa, wanda a cikin karatun da ya gabata na shi satin da ya gabata ɗin mun faɗi mahanga ta makaranta ta Ahlul Bait alaihimussalam, wanda muka kawo malamai na ita wannan makaranta inda suka faɗi mahangar Ahlul Bait alaihimussalam ka abin da ya shafi wato wajabci na shafar ƙafa. Alhamdulillah, kuma bakin gwargwadon iko bayanan da ya gabata akan ita wannan makaranta za mu iya cewa ya wadatar. Ba buƙatar sai mun sake kawo wani malami daga ita wannan makaranta, kasantuwar wato mu a makaranta na faɗa a wancan satin ittifaƙan ne duk mutumin da yake cewa ya yi imani da a'immatu Ahlul Bait alaihi salam su guda 12 ne bayan manzon Allah.
Na'am.
To wannan shine ra'ayinsa akan cewa shafar kafa a wurin alwala wajibi ne. Ina son a riƙe wannan bayani ɗin saboda zai taimaka min a gaba insha Allah azim a cikin bayanan da muke so mu kawo a nan gaba. Shine abin da nake cewa shine makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam da duk cikar malamanta, Shi'a, Imamiyya, al-Ithna Ashari, ba a samu wani malami ba da ya zamanto saniyan ware akan cewa shafa ko mustahabbi ne ko kuma ba dole ba ne, ko kuma mu samu wani malami ya ce wajibi ne a wanke. Kenan idan mutumin da ya imani da ita wannan makaranta da waɗannan a'imma guda 12, to shi ra'ayinsa shine cewa shafa wajibi ce ƙatibatan, ba mu da wanda yake mai saɓani, ba mu da shazi, ba mu da saniyar ware a cikin dukkan malamanmu.
Na'am.
Wannan nuktan insha Allah azim zan so ta amfane ni a nan gaba a cikin bayanai masu zuwa insha Allah azim. A riƙe mana ita cewa makarantar Ahlul Bait da cikin malamansu babu saɓani akan cewa shafar kafa menene?
Na'am.
Wajibi ne. Intaha al'amr. Yanzu za mu tafi akan mahanga ta 'yan uwanmu Ahlus sunna.
Wato waɗannan mazhabobin guda huɗu, menene ra'ayinsu akan shafar ƙafa? Idan muka faɗi ra'ayinsu, to kuma za mu ji cewa shin wai akwai wanda daga cikinsu shi ya saba ko yaya al'amarin yake? Idan mun yi wannan bayani, sai mu dawo akan alkawarin da muka yi wa masu kallon mu cewa abin da muka tafi a kansa mu, to akwai ɗaya daga cikin manyan malamai na ita wannan wato na makaranta ta 'yan uwan Ahlus Sunna da ya tafi akan wannan ra'ayin wanda mu muka tafi a kansa, wanda Shi'a suka tafi a kansa, wanda a wancan satan shine ke cewa Fakhr Razi, shine Al-Fakhr Ar-Razi, wato tafsirin sa kenan. A ciki za mu karanta masu kallon mu cewa ya kawo dalilai ƙwarara ko masu mahimmancin gaske waɗanda suke tallafa mana akan abin da mu a wurinmu, alhamdulillah, mukan yi lale marhabin da abin da ya faɗa, saboda dalili na ilimi, ba dalili ba na san rai. Wannan abin da zan nake so yanzu in shine in karanta masu kallon mai ra'ayin sauran mazhabobi. Amma kafin nan ga wani ɗan kira, wala Allah ko cikin nisfin daƙiƙa.
Na'am.
Kiran shine cewa masu kallon mu su san cewa wannan bahasin bahasi ne wanda yake ilimi. Muna magana da kwaggan malamai waɗanda suka tumbatsa a wurin tafsirin Alkur'ani ko kuma a fiƙihu a duk cikarsu a makaranta ta 'yan uwanmu a sunna, da su sa mana ido yadda ya kamata kan abin da za mu yi bayani, musamman kan shi abin da Malam Alfakhar Razi ya faɗa a kai. Idan kau muka fito da nukta ko point na ilimi akan abin da shi wannan malami tafi a kansa, to anan muna kira kan cewa lazim ne, ya zama wajibi, ya zama tilas, ya zama dole ga su malamai da su fito su faɗi abin da shi wannan malamin ya faɗa na ilimi bisa ƙa'idoji na nahawu da balaga da ya fito mana da cewa lazim ne a yi shafa akan Kafafuwa.
ƙafafuwa.
To ya zama lazim ga su malamai da su faɗawa ɗalibansu, da su faɗa ma wato me ake ce mata, wato zawiyoyinsu da suke zaune suna karantar da ilimi, lazim ne.
Wato su sanar, ko in ce su isar da wannan saƙon ga al'umma.
Su isar da shi wannan saƙon. In muka ce ga al'umma, na'am, tana yawa ba su da wannan dama, amma ga ɗalibansu da suke karantarwa dole su gaya musu. Su kuma in sun faɗa, su je su faɗa mu duniya cewa lalle abin da yake a ilmance, in na ce ilmance, wato ba ruwan shi da ɓangaranci, cewa wannan abin Shi'a suka faɗa ko suna suka faɗa. Almuhimmu dalili, almuhimmu hujja. An gane ai. Har ma muna da wani sunan shiri a wannan gidan TV mai suna mai cewa hujja, mai ake cewa gaskiya hujjar kowa. Muna da wannan shiri din, gaskiya hujjar kowa. Saboda ita gaskiya ba ruwanta da ɓangaranci, cewa ni dan mazhaban kaza ne ko kuma ɗan mazhaban kaza ne. Ilimi ne. Idan ilimi ya yi isbatan abu, ya tabbatar da abu, to wanda yake mai bin ilimi zai ce alal aini ne wa alal ra'as. Zai ce mun ji mun gani, tun da ilimi ya faɗa za mu ba abin da ilimi ya faɗa akai. Saboda kenan kira na akan shine cewa idan muka faɗa abin da malaman suka faɗa, to ya zama lazim, tilas, dole su faɗa ma wato mabiyansu, kuma kada su ƙara zargin masu aikata abin da ya yi daidai da mai ake da ilimi, saboda ilimi ake magana. Kenan kada wani ya zo ya kawo mana mi wato suki burutsu, ko ya kawo mana wato abin da ake ce mishi hayaniya. Munan zaman mu na karatu ne. Idan mun faɗa abin da yake ba karatu ba, kana da mi yanci, kana da mi abin da ake ce mishi wato dama da ka bugo mana waya ka ce abin da kuka faɗa a ilmance ba haka bane.
Saboda dalili kaza da kaza
saboda dalili kaza da kaza da kaza, shi sa muka ce ba haka bane.
Kawo aya, ka kawo ruwaya da abin da
Amma idan muka faɗa abin da yake dalili wanda mu da ku muka yi ittifaki akan cewa wannan abin ilimi ne, to lazim ko mu ko ku mu sa hannu biyu mu karɓa, don ya zamanto mun amfana da al'ummar mu abin da muka fahimta na karatu. Wannan shine ɗan karan me ake cewa ɗan ƙaramin kiran da nake so in yi ma su waɗanda ake ce musu wato malamai, tunda su waɗanda suke bin su ba su sani ba, amma su in sun sani lazim ne su yi bayani, tunda ibada Allah ta'ala tayyib ne, bai karɓa kuma sai abin da yake mai tayyib. Kuma idan ibada ya zama to bayan ta akan abin da yake wato inganci ko akan wato sihanci wanda yake mai kyau, to bayan za ibada ta zama to ta karɓu. Musamman Menene sallah? Musamman sallah, musamman wato duk abin da ake yi ba zai yi ba sai da alwala. An gane ai. To kaji da kana so kai sallah amma baka yi alwala ba, baka yi abin da ilimi yanda ilimi ya cika ba, to ya kake tsammanin cewa alwalanka ta zama to ingantacciya har ka je ka yi sallah har Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi sallanka? Alhali mun san cewa akwai hadisai barkatai kan cewa in aka karɓi sallan mutum to akan karɓi sauran ma'aika ne, idan kuma aka wurga masa ita to akan wurga masa sauran ayyukansa ne. An gane ai. Akan wannan babin ne muka yi wannan kira din. Kenan bahasinmu na karatu ne, ba bahasi ba ne na san rai. Saura kenan ga malamai gare su su yi bayanin abin da za mu yi bayani insha Allahu azim. A taƙaice Malam Jamil zan dawo akan ra'ayi na su yan uwanmu makaranta ta wato mazhabubuwan nan guda huɗu mijimi suka faɗa akan wannan shi al'amari din na shafan kafa.
Na'am.
Shi ma abin da zan faɗa ba daga gare ni ba ne ba, malamin su wanda ya rubuta shi zan faɗa abin da ya rubuta, mai suna Aljaziri, a cikin littafin sa wanda na sa faɗa a baya, Alfiqhu ala Mazahibul Arba'a. Shi ya ce. Sannan akwai kuma akwai Ibn Qudama, shi ma sunni ne, yana da littafi Al-Mughni. A cikin littafin nasa na Al-Mughni shi ma zan kawo ra'ayinsa. Amma ga abin da shi yanzu Aljaziri yake faɗa akai, yake cewa ittafaqa al-a'immatu al-arba'atu ala ghusl ar-rijlaini ila al-ka'bayn. Khalas, daga bakin nan maganan Aljaziri ta kammala. Yake cewa a'immomin nan limamai guda huɗu na mazhaba sun yi ittifaki akan cewa su a wurinsu wanke kafa shine ya kamata a cikin aya ta alwala har zuwa ka'abain. Wannan ra'ayin suwa kenan? Mazhaboyi guda nawa?
Guda huɗu.
Guda huɗu. Sau kenan yanzu a riƙe wannan lokutan, mazhabobi guda huɗu suwa? Mazhabin Malikiya da Hambaliya da Shafi'iyya da Abu Hanifa sun yi ittifaki akan wanke kafa. Ka riƙe mazanin shi ma. A can mun ce makaranta ta Ahlul Bait duk cikar su Isna al ashir, ahsantum, isna shari'a sun yi ittifaki akan cewa shafa shine mi wajibi, dole ne a yi shafa a wajen alwala, a shafan kafafuwa.
sun yi ittifaqi.
Su kuma a nan mazhabobin nan guda huɗu sun yi ittifaki akan cewa wanke kafa shine yake mi, shine yake wajibi. Yanzu sai mu dawo akan abin da shi Ibn Qudama ya faɗa cikin littafin shi mai suna Al-Mughni. Yanzu na kammala karatu na kammala ra'ayin da shi Aljaziri ya faɗa akan cewa a'imatu guda 40 nan, guda hudun nan sun ittifaki akan cewa kafa wankewa ake ba shafawa. Amma ga abin da shi Ibn Qudama yake cewa a cikin littafin shi mai suna Al-Mughni, yake cewa gusul rijlaini wajib. Kaji ko? Wanke kafafuwa menene? Wajibi ne. Fi qawli akthari ahli ilm, fi qawli akthari ahli ilm. Mu ɗalibai ne na Hausa. A lokacin da yake cewa wanke kafa wajibi ne, sai ce mi? Fi qawli akthar maza? Akthari ahli ilm. A wajen wato mafi yawan ma'abuta ilimi sun tafi akan cewa wanke kafa menene? Wanke kafa wajibi ne.
Wajibi ne.
Mafi yawan masu ilimi sun tafi akan cewa ahlul ilimi ce shi. Wannan ra'ayi ina karanta ra'ayin yan uwanmu ne Ahlus sunna. Mafi yawan masu ilimi sun tafi akan cewa wanke kafa wajibi ne. A nan cikin wannan maganan tashi, mafhumi abin da za mu iya fahimta kenan ba dukkan ahlul ilm suka tafi akan cewa wanke kafa menene ba?
Wajibi.
Wajibi ne. Shi cewa ahal menene? Ahlul ilm aksar. A lokacin da ce aksar, wannan maganan kawai ta wadatar da mu fito da magana a cikin wannan mantuk din, mantukin maganan shi cewa aksar ɗin ki ahlul ilm sun tafi akan cewa wanke kafa wajibi ne.
Wato mantuk din zai zama kenan ba dukkan malamai, wasu daga ciki.
La, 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 Mafhumi, mafhum abin da mai fahimta ba dukkan malamai suka tafi akan wanke kafa ba, shine mafhumi.
Wato shi mantuk din shi shine ya tafi akan akthar.
Ahsantum, mantuq shine tafi akan cewa mafi yawan masu ilimi sun tafi akan cewa wanke kafa wajibi ne. A mahanga ta yan uwanmu ahlus sunna nake karanta mana wannan.
Haka.
Mu kuma muka ce a cikin maganansa, mafuhumin maganansa shine wato ba dukkan su suka tafi akan cewa ahsantum da suka rage.
Bane ba, akwai wasu 'yan kaɗan waɗanda suka keɓance.
Ahsantum, wannan fa ra'ayi ne na yan uwan ahlus sunna, ba ina karanta mana wannan ra'ayi daban ba ne ba.
Kenan ko da ya faɗi cewa mafi yawa wato ma'abota ilimi ko masu ilimi A nan ma yana koma ne ga malaman sunna.
Ahsantum, ga malaman sunna din. Ahsantum, ahsantum kathiran. Wa qala Abdurrahman ibn Abi Layla, yake cewa Abdurrahman ibn Abi Layla yake cewa ajma'a ashabur rasul, madha, ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sahabban manzan Allah sun yi wato me ake cewa, sun yi ijma'i ala ghasl qadamain, akan wanke, wato me ake cewa, Kafafuwa.
Ƙafafuwa.
Anan wa faɗi wannan magana din? Ibn Abi Laila, Abdurrahman kenan. Shi ya ce sahabbai sun yi ijma'i akan mi?
Wanke kafa.
Akan wanke kafafuwa. Amma ga ruwaya nan wurin, warawa kuma a cikin littafin Ahlus Sunna nake karanta, a cikin Almughni ke da wannan ruwaya din. Warawa an Ali, wani Ali? Ali ibn Abi Talib. Warawa an Ali alaihi salam, yani radiyallahu anhu, shi maktub, annahu masaha ala na alaihi, ya shafi wato kafafuwansu. Anan za mu zo mu yi bayani akan shafan huffi, mashul mai abin da ake cewa, wato mai ake cewa huffain. Za mu zo mu yi bayani, ba shi ne muke karatu anan. Al-Imam Ali ya shafi mi takalminsa, wa qadamaihi, da kuma kahuwansa. Thumma dakhala al-masjid, sai ya shiga cikin masallaci. Fa khala ana alai, sai ya cire takalminsa. Thumma salla, kinan sai mi? Sai Sai ya sallah.
Sallah.
Wa haka an Ibn Abbas. Anan kaga me yake so wari nan? Wani hadisi da ga mana guda biyu, wato Ali ya shafi kafafuwansa kuma ya shafi Takalminsa da kafafuwa.
wato takalma.
Kaga a cikin takalmin da kafafuwan duka ba mi, babu wankewa, duka mi yayi?
Shafawa.
Shafa yayi. Mun kammala da wannan. Ibn Qudama ya faɗa a cikin littafin shi Al-Mughni, sai yake cewa wa haka an Ibn Abbas annahu qala ma ajidu. Ibn Abbas yake cewa, an san kowa ne Ibn Abbas. Ibn Abbas shi ake ce mishi wato habar al'umma, tawadan al'umma, saboda tsabagen ilimi, sahabi na manzan Allah kuma sahabi na al'imam Ali alaihi salam. Ya ji da yawa, ya sha, ya kwankwada daga manzo da kuma wasiyin manzo da kuma babin ilimi na manzo, shine al'imamu Ali alaihi salam. Shi yasa ake ce mishi habar al'umma, wato tawadan al'umma, wato saboda iliminsa, saboda abin da ya ji, saboda wato abin da ya kwankwada daga al'imamu Ali alaihi salam. Shi yake cewa ma ajidu fi kitabillah illa ghaslataini wa mashataini. Ni a ɓangaren alwala, abinda na gani a cikin littafin Allah subhanahu ta'ala, ban samu waɗansu abubuwa ba fiye da abinda zan karanta muku, shine cewa na gani a cikin littafin Allah, shine Alkur'ani mai girma, kawai a ɓangaren alwala wankewa biyu ake yi, wa mashataini, da kuma shafa biyu ake yi. Wa ya faɗi wannan? Sahabi ne nawa? Na manzan Allah, jalili ma'arufi, bal malami daga cikin ulama, shi malami ne ko a cikin sahabbai ma, Ibn Abbas. To a can Ibn Abi Laila, wato Abdurrahman kenan, cewa ya sahabban manzan Allah sun yi ijma'i akan a wanke ƙawahuwa.
Wanke ƙafa.
Wannan fa magana ke faɗi a cikin abin da shi Almughni ya faɗa ne tun a cikin nafsu ɗin safhan, kafin ma mu shiga wata safa, yana cewa wato maganinsa ba su da wannan. Ya ce mana an yi ijma'i, yanzu mun samu al'imamu Ali ya yi shafa, mun samu Ibn Abbas ya yi shafa. To wani ijma'i, wani sahabba ne suka yi ijma'i akan cewa a wanke kafa? Su'al ne nake mashi Ibn me ake cewa, Qudama.
Tunda in an ce ijma'i ana nufin dukka an haɗu gaba ɗaya.
Na'am, shi ya faɗi wannan.
To kuma gashi wasu sun saɓa wa wannan.
Yanzu gashi mun samu Ibn Abbas, Balma mun samu babul ilm na manzan Allah, shi shafa yayi, shine al-Imam Ali alayhi salam. Su kuma sahabbai malamin su shine Ali bayan manzo Muhammad dan Abdullah. Da shawahid kathira, ba ina bahasi na aqaid.
Idan ma akwai, wato me zan kira shi, kama akwai ɗan kokonto, to ai dai an yi tabbatar cewa shi Ibn Abbas shi ba a shakka akan cewa malamin sahabbai ne.
To ba ma Ibn Abbas ba, al-Imam Ali ko mai shakku a cikin littattafan Imam Ahlus Sunna, laula Aliyu la halaka Umar. Kan marra wurare suka zo badan albada Umar ya harama. So nawa ake samun matsaloli su rugo da gudu a zo a nemi al-Imam Ali. Aqadahum Ali, afqahum Ali, a'lahum Ali. Wannan ba ni ba ne na faɗa, a cikin littattafai na Umar Sisan ce, ba ina bahasin aqaid ba ne. Ina so in ce al-Imam Ali shine babul ilm, tunda manzo Allah ya faɗa wannan. Ana madinatul ilmi wa Aliyun Babuha.
babuha.
Ana madinatul fiqhi wa Aliyun babuha. Ana madinatul madha hikma wa Aliyun babuha. Bai taɓa gaya ma wani ba. Kuma sau nawa ke cewa Ma alimtu shay'an, shay'an din na kira ne, in ji wa manzan Allah, ma alimtu shay'an, shay'an na kira ne, illa allamtuhu aliyan, face sai na sanar da wa Ali alaihi salam. Ta wannan babu din sai mu ce Ali shine malamin sahabbai bayan Manzo Muhammad dan Abdullah, kuma ga Ibn Abbas.
Sallallahu alaihi wa alihi.
To shi yake cewa, Ibn Abbas yake cewa ni abin da na gani a cikin Alkur'ani shine alwala kawai shine menene? Ka wanke so biyu, ka yi shafa so biyu. Fagsilu wujuhakum wa aydiyakum shine wanke guda biyu. Wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum ko wa arjulakum shine masahatain din, in ji wa Ibn Abbas. Kamar yadda kuka faɗa cewa shi atan wa sunna an ittifaqi akan cewa wannan sahabi ne jalili kuma ma'rufi kuma malami ne, ba mai shakku a kansa, shi Ibn Abbas.
Ibn Abbas ba sosai.
Wannan kenan duk abin da ke cikin littafi na wato Ibn Qudama kenan. Yake cewa bayan haka, bayan faɗi hikaya ta Ibn Abbas annahu qala ma ajidu fi kitabillah illa ghaslatayn wa masahatan, sai ke cewa mi wa rawiya, kuma ga wata ruwaya nan ta uku. Wa rawiya an Anas ibn Malik. Anas ibn Malik jalili ne, bal ma yayi manzo Allah hidima. Anas ibn Malik khadim ne na Rasulullah, sannan bayan haka kuma sahabi ne, kuma an san sa. Wa rawiya an Anas ibn Malik shi cewa annahu madha zukira lahu qaulul Hajjaj. An zo ana ba Anas ibn Malik labari cewa Al-Hajjaj ya umarci mutane da cewa ga abin da yake cewa uksulu menene alqadamain, ko wanke mi kafafuwa. Hajjaj yake faɗa mutane, tsaya ka ji abin da Anas ibn Malik ya gaya ma wato Hajjaj. Sai ke cewa faqala Anas, sai Anas yake faɗa wa Hajjaj a lokacin da shi Hajjaj yake ba mutane umarni da cewa su yi mi, su wanke kafafuwa. Sai Anas ibn Malik yake ce mishi mi, sadaq Allahu, Allah ya gaskiya a cikin Alkur'anin shi. Sai ke cewa wa kaziba al-Hajjaju, shi kuma Hajjaji ya ƙarya. Da Hajjaji yake cewa ku wanke kafafuwan ku, to ƙarya ce. Wa ya faɗi wannan magana din? Anas ibn Malik a cikin littafin wa Al-Mughni nawa na Ibn Qudama, shi ya faɗi wannan bayanin. Al-Hajjaji ya ce a wanke kafafuwa, Anas ibn Malik ya ce la, ni hadimin na manzan Allah, ni sahabin manzan Allah ne, abinda na ga manzan Allah ne shine wato shafa yake yi hadran wa safaran, gida da tafiya. Ban ga manzan Allah ya wanke kafafuwa ba, in ji Anas ibn Malik. Saboda kenan kai Allah ta'ala ya yi gaskiya a lokacin da ke cewa a wanke, a yi wankewa sau biyu, a yi shafa sau biyu, amma kai Hajjaj kai ƙarya ne. Shi ke cewa wa kazibal Hajjaj, in ji wa Anas ibn Malik. Bayan yake cewa mi, yake cewa faqala ana sadaqa Allah wa kaziba al-Hajjaj, yake cewa wa tala hazil aya faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi. In ji Anas ya karanta wannan aya din, sai yake cewa wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum, ko kuma wa arjulikum ila al-ka'bayn. Wannan shi ma wane ne? Magana wace ce? Magana Anas. Kaga ana mun samu mutum nawa? Uku. Wane na farko? Al-Imam Ali.
Salam.
Waye na biyu?
Ibn Abbas.
Waye na uku?
Wato Anas bin Malik.
Dukkan su sahabbai ne. Ga magana ta huɗu ta Sha'abi.
Kuma malamai.
Malamai, ahsantum. Sha'abi shi ma an samu ruwa daga shi ke cewa annahu qala alwudu'u maghsulani wa mamsuhani fal mamsuhani yusqitani fi tayammum. Sha'abi ya faɗi wannan magana din, yake cewa mece ce alwala? An tambaye shi menene alwala, sai ce alwala ita ce magsulani wa mamsuhani, wankewa guda biyu da kuma shafa guda nawa?
Guda biyu.
Guda biyu. Sai ce falmamsuhani yuskitani fi tayammum. A cikin taimama wato waɗannan shafan guda biyu mai ake yi?
An
An sarayar da su a wajen taimama, in ji wa? In ji ash-Sha'abi. A nan wurin magana wace ce? Magana Sha'abi ce a cikin littafi na Almughni. Shi Almughni yake cewa walam yu'lam, in ji maganansa, walam yu'lam min fuqaha'il muslimina man yaqulu bil mashi ala rijlaini ghayra ma dhakarna. A cikin malaman ko fuqaha na musulmi ba mu sami wanda ya ce a yi shafa a kafafuwa ba bancin waɗannan mutanen da muka faɗa muku, in ji Ibni me ake cewa Qudama. Almuhim, da ya ce waɗannan mutanen da ya toge, ya ci karo da maganan Abi Laila wadda yake cewa an yi ijma'in sahabban manzan Allah sun tafi akan cewa wanke kafa wajibi ne. To ban sani ba, Shin Ali bai da cikin sahabi? Shin Ibn Abbas bai da cikin sahabi? Shin Anas ibn Malik bai da cikin sahabi? Bal ma wani wuri ƙaryata ma Hajjaji yayi. Amma gashi yanzu Abi Laila ya kawo cewa Abdurrahman kenan ya ce sahabbai sun yi mi? Sahabbai sun yi ijma'i. To wannan ya ishe mu dalili akan shin Anas ibn Malik shi dan Shi'a ne? Na'am, in ka ce eh sahabin manzan Allah ne kuma ya taimaki Ali ya tare Ali, sai mu ce maka eh ta wannan jami'a zai zama to Shi'a. Ibn Abbas dan Shi'a ne? Na'am, sahabin manzan Allah ne, amma kuma ɗaliban al-Imam Ali ne alaihi salam. Na'am, yana da cikin Shi'an Ali. In mun ɗauki Shi'an bi ma'ana maza lugha ko bi ma'ana maza al-istilah, wato mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihi. To tunda shi ɗaliban al-Imam Ali ne kenan shi'an sa ne, kuma Shi'a da sunna ba mai inkar Ibn Abbas. Gashi shi abin da shi ni abin da sani ga alwala shine shafa guda biyu da kuma wankewa guda biyu, ko kuma bil aks, wankewa guda biyu, shafa guda biyu, in ji wa Ibn Abbas. Ba mu san wannan ijma'in ba, ina ne Abi Laila ya samo sa? Tun daga nan ya ishe mu dalili wannan kawai, ba ma sai mun shiga cikin wato malamai ba, maganganun malamai. Wannan hujja ce Kwakwara wacce take cewa tun a nan wato maganan wankewa ta saraya.
Kwakwara.
Dalili, idza ja al-ihtimal batala al-istidlal. Duk lokacin da aka samu wato me, aka samu tsammanin cewa ko aka samu wata ruwaya ɗaya ko biyu ko uku sun tafi akan cewa wato ga al'amari yadda yake, ko da an yi ijma'i, to zuwan wancan magana ɗin ta waɗansu mutane, musamman ma magana waɗannan ɗin, magana ce take wato mai ake cewa mai ƙarfi, mai hujja, saboda bayanin ya fito daga su mutanen da suke sanannu ne. Ali sahabi ne sananne, kuma malami ne, kuma me ake cewa ƙofar ilimin manzan Allah ne. Shi kuma Ibn Abbas habar al'umma ne. Kenan magana idan ta zo daga wajensu ba zai ta zamanto ta yi me, wai sun kawo magana ne haka kawai. Tun daga nan yake nuna mana cewa kenan me akwai shakku, ko shakku muka samu akai, to ya wadatar cewa wankewa ba ita bace a wajen alwala. Saboda an samu wani me, an samu bayanai masu yawa game da nake cewa lokaci zai kama, zan kama ku ruwayoyi masu yawa masha Allah a cikin shi wannan bahasi din, wanda yake nuna mana cewa shafa ita ce dalili. To kaga tun daga nan hanyar madaidaiciya, abin da su makaranta Ahlul Bait alaihi salam suka tafi akai, wato yayi daidai da abin da wasu daga cikin wato malamai na yan uwanmu Ahlus sunna suka tafi akai. Bal ma yanzu mun samu sahabbai sun tafi akan wannan. Kuma zan kawo magana al-Fakhr ar-Razi. Wannan shi ne abin da ke so in kawo wato a taƙaice dangane da abin da ya shafi ra'ayi nawa, ra'ayi da na kawo nasu mazhabobi guda huɗu. Sannan kuma sai na kawo maganan wato Ibn Qudama a cikin littafin shi mai suna Al-Mughni, inda ya kawo ma manyan manyan sahabbai ajilla, wato wanda suke mukarramun, wanda suke kuma in suka yi magana hujja ce, an gane ko, cewa su shafa suke yi.
Al-Mughni.
To ina ne Abi Laila ya samu wancan ijma'i din? Sannan su ayan uwan ahli suna me yasa ba su dogara ba da kofan ilimin manzon Allah? Me yasa suke kawo ruwayoyin Ibn Abbas a cikin wani ɓangare ta yi amfani, amma me yasa bisa mata a nan ba?
Lalle dai kam.
Yani ba'uhum tajurru hunaka wa ba'uhum la tajurru huna. Idan abin da ya shafi wato al'amarin wato inda suke son hujja ta zama to hujja, sai su yarda cewa yanzu ruwayan Ibn Abbas hujja ce ko ruwayan Ali hujja ce. Amma inda ya saba wasu, ya saba ma wato ra'ayinsu, san rai kenan, sai a ce ba hujja bace ba.
San rai.
Ya kamata a ce yadda suke ɗaukan maganar Ibn Abbas ta kowane ɓangaren majali ko fage na rayuwa ko na ibada, to nan ma ya kamata su yi amfani da ita. Kuma abu na huɗu, hatta akalla Ali a hisabin su halifa ne na huɗu. Hadda akal martaban da ke suna kan ce mishi mi, sukan ce halifa na huɗu ne. Kai ma ai sun ma mishi wani mi, sun fifita shi ma sauran akan sauran sahabbai, tunda suna ce mishi mi karramallahu wajha. Babu wani sahabi da ake ce mishi karramallahu wajha sai wa? Sai Ali. Shi kadai ake ce karramallahu wajhahu. Mu mukan ce alaihi salam ne kai tsaye kawai. Yan uwan mu ahli suna suke ce mishi karramallahu wajha, wato Allah ta'ala ya girmama fuskansa saboda bai taɓa yin sujada akan gunki ba.
Wajhahu.
Ta wannan martaban, ta wannan matsayin, ta wannan janibin ya ishe su a matsayin wato Ali zai masa dalili, magana Ali ta zamanto dalili akan abin da aka kawo, kuma ya kamata su yi amfani da ita a matsayinsa na sahabi, a matsayinsa na halifa na huɗu a wurinsu.
To a nan gaba ta malam, in aka ce kila ruwaya ce ba su ga ingancinta ba, Ko ba su yarda da ingancin ta ba?
Zan kawo, ai shi zan kawo maka ruwayoyi insha Allah azim, ko da ba wannan zaman ba. Za mu gano cewa shin wannan ruwayan ce kawai nan ina bin gwargwadon tasalsulin shi bahasi din ne. Wannan ruwaya ingantacciya ce, za mu kawo har mu karanci rijal ɗin dukkan waɗanda suka rawaito ɗin insha Allah azim, insha Allah azim.
To ga wata ina ganin za mu dan dakatar da ku a nan.
Sarki na yanzu idan Allah ta'ala ya kai mu wato bayan dawa hutu, za mu karanta maganan Alfakhr Arrazi inda ya tafi akan abin da muka tafi akai da hujjoji na yankan shakku, shi ya faɗa kuma a cikin littafinsa.
Haka ne. To ga wata bari mu dan dakata din insha Allah, in yaso mun dawo sai ya zama an gabatar da bayanin shi Fakhrul Razi ɗin. Masu kallon mu masu girma, za mu dan dakata, za mu je hutu na takaitaccen lokaci, sai ku dan dakace mu.
Wayoni rahamar Allah, wayoni rahamar Allah, Bello ya zanye da laifina. Wayoni rahamar Allah, Bello ya zanye da laifina. Dangi karko yi zargina, in kuka da hawa, ina ni nisan da zunubaina. In kuka da hawa, ina ni nisan da zunubaina. Farko na kira mai jingai, farko na kira mai jingai, ya mai share hawayena. Kai ka san da bukatuna, ko yau na tara hannuna. Kai da kai saura, ina ya mai share hawayena. Kai da kai saura, ina ya mai share hawayena. Ya sarkin shirya Allah, sarkin shirya Allah, jalla ya mai sanya ido fala, sanya in zama Abdullah, mai takawa da riƙon Allah don girman ka maƙayina. Kafin shiga waƙina, kafin shiga waƙina, na yi salatu ga manzona, Allah ya sai mamaina, ‘ya'yan faɗi matu, na sanya su masoyina. ‘Ya'yan faɗi matu, na sanya su masoyana. Kafin shiga mai zurfi, ni zancen da na ba ƙarfi, saɗan gode ya marufi, shi da Khomeini Imam Sufi. In ba sa su baban haufin kuma sai ku ga laifina. To sannan mu wuce Zazzau, sannan mu wuce Zazzau, abun babanmu da shi ya zam, akan da'awarsa shi na zam. Suka da yabo su zam, malam ya musu ko ke zau ɗaya ne fagama.
Masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kuna tare da mu a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya. Malam kuma ya gabatar mana da bayani inda yake cewa kuma insha Allah idan an dawo zai ci gaba da bayani musamman dangane da abin da wato Fakhrul Razi ya ambata dangane da abin da ya shafi wajabcin shafa kafa maimakon wankewa. To akramakallahu, ga shi da yanzu mun dawo, insha Allah za mu so mu ji wannan bayani na wannan babban malami mai tafsiri kuma a lokaci guda dangane da wannan ainihin bayani nasa.
Na'am. So alhamdulillah da muka dawo daga shi wannan hutu na rabin lokaci, kuma Allah ya bani dama ya zama tuna karanta abin da shi ke cikin shi wannan littafi na wato Tafsirul Fakhr Ar-Razi, wanda ina da littafin a gabana kuma ina da shi a cikin kwamfuta. An gane ko? Saboda kenan ba sai na nuna shi ba. Idan mutum yana da buƙata, me ake cewa, yanzu nan yana iya tafa abin da zan karanta. Duniya ta ci gaba. Kana faɗin abu, in akwai shi za a same sa, in babu shi za a nema a rasa. Ga mai littafi, su masu kallon mu, ga mai littafi mai suna Tafsirul Al-Fakhr Ar-Razi, wanda ake yi shahara da mai ake cewa Tafsirul Fakhr Ar-Razi Al-Mushtahir bit Tafsir Al-Kabir wa Mafatih Al-Ghaib lil Imam, yake cewa Muhammad Ar-Razi Fakhruddin Ibn Al-Allama Diyauddin Umar Al-Mushtahir bi Khatib Ar-Rai nafa Allahu bihi al-Muslimin, kamar yadda shi ya rubuta.
Na'am, to malam, ko za ka dan
A littafin ai bai buƙata wannan. Yanzu ai akwai hujja take tafi wannan ƙarfi.
To ai da yake kaga abin da ya shafi kwamfuta yanzu ko da
ga kwamfuta, sannan kuma ga littafi. Bayan haka na Malam Jamilu, idan kana son ka ce wato abin zan faɗa, kana so ka neme sa, ka nema a cikin wato abin da zan karanta matanin shi arabin, me ake cewa, larabcin nasa. Kuma karewa da karau, ka koma ma ayan ta alwudu, ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum din. Ka koma ma ita wannan aya din a cikin sura ta Ma'ida. Ka koma ma ayan ƙarƙashin ayan tafsirin ayan al-mas'ala ath-thamina, mas'ala ta bakwai, ita takwas, Da yake kan faɗa cewa al-mas'ala al-ula, al-mas'ala ath-thaniya, al-mas'ala as-salisa war rabi'a.
Ta takwas.
To al-mas'ala ta takwas, athamina, za a samu abin da shi zan karanta na shi malami din.
Athamina,
Sarki ya wuce yanzu a ce wato wani ina ne aka buga littafi. Yanzu nan kana da shi, in dai baka da kasala ko baka da ragwanci da kasa dan datan ka, misali, zaka iya ga abin da mai karantawa yanzu a cikin sauƙi.
A intanet.
A intanet.
Sosai.
Anan yake cewa shiwa shi Alfakar Arrazi din yake cewa ikhtalafa nasu fi mashir rijlain, mutane sun yi saɓani akan shafan kafafuwa, wa fi gaslihima, wasu suka ce a wanke, wasu suka ce a yi shafa. Wannan ina faɗin abin da shi Alfakar Arrazi ne ke faɗa a cikin littafinsa.
Kuma Kamar a matsayin shimfiɗa ya fara kawowa.
Ahsantum. Sai yake cewa fanaqala, naqala man? Alqifal. Man huwa alqifal? Alqifal ɗaya daga cikin manyan malamai ne na mazhaban Shafi'iyya. Yana da tafsiri. Shi wannan sunan mutumin ana ce mishi wato Abubakar Muhammad ibn Ali ibn Ismail Ashashi, Ashashi al-ma'ruf bi al-Qifal al-Kabir. Al-Qifal al-Kabir, saboda akwai wani al-Qifal as-Sagir. Shi al-Qifal as-Sagir shine wane ne? Shine Abdullahi Abubakar, me ake cewa, Abubakar Abdullahi ibn Ahmad al-Marwazi, dan Madina ɗin Marwa ne, wacce take a ina? Wacce take yanzu a Turkmenistan. To shi wannan Alƙifal Sagir ɗin ba shi ɗin bane ba, saboda shi wannan sunansa Abubakar Abdullahi. Shi kuma Alƙifal Alkabir shine Abubakar Muhammad ibn Ali, me ake cewa, ibn Ismail. An gane ko? Shi wancan dan wannan dan mazhaban Shafi'iyya ne.
Na'am.
Ya yi wafati a shekara 291, shekara tsakanin ta 291 zuwa 365 rayuwarsa kenan.
Rayuwar kenan.
Hijiriya.
Haihuwa zuwa wafati.
haihuwa zuwa Wafatinsa. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na mazhaba ta Shafi'i. Shi wannan malamin mai suna Al-Qifal yana da tafsiri. Wannan tafsirin, a cikin wannan tafsirin nasa, shi kuma Alfakar Arrazi ya nakalto magana din. Kenan Alfakar Arrazi a ƙarƙashin mas'ala athamina da ya ce ga abin da wane ya ce, mai suna Al-Qifal, tafsirinsa yake cewa ya ce, Alfakar Arrazi yake cewa wannan ya ce. Yake cewa a fanaqala, ahsantum, fanaqala Alqifal fi tafsirihi, a cikin mi? A cikin tafsirinsa, an Ibn Abbas. Kaga shi ma mi? Shi ma Alqifal ɗin daga Ibn Abbas ne.
daga Ibn Abbas.
Alfakar Arrazi ya ɗauko magana a cikin tafsirin Alƙifal, shi kuma Alƙifal ke cewa daga wa? Daga Ibn Abbas.
Abdullah bin
Bayan haka nan sai ke cewa ba shi kaɗai ba, daga Abdullahi ibn Abbas, wanda azumi ke ce mishi habar al'umma. Da yawa wasu za su iya cewa hibir, sahih. To akwai kira'an na habar ne, balma shine asah. Wasu kan ce a hibir al'umma, wato daga hibir ne, me ake cewa, daga shi tawada ne. Habar ɗin ma shi ma sahihi ne. Yake cewa shi Alƙifal ɗin ke cewa daga Ibn Abbas da kuma Anas ibn Malik da kuma Akramata da kuma Ash-Sha'abi da kuma Abi Jafar Muhammad ibn Ali al-Baqir, manya-manyan limamai. Limami na biyar kenan daga cikin limamai shari'a, shi al-Imam Baqir kenan. Abu Ja'far shine Muhammad ibn Ali, wato Muhammad dan Ali Zainal Abidin kenan, limami na biyar daga cikin jerin limaman shari'a bayan manzo Muhammad dan Abdullah a cikin sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa
Kaga anan shi Alƙifal a cikin tafsirinsa, duk da cewa ɗan mazhaban Shafi'iyya ne, yanzu daga waye samu wannan ruwayoyin? Kusan mutum biyar maka faɗa. Na farko Ibn Abbas, na biyu Anas ibn Malik, na uku Akrama, na huɗu Ash-Sha'abi, na biyar Abi Ja'far Muhammad ibn Ali al-Baqir.
Alaihi salam.
Alaihi salam, ahsantum. Yake cewa annal wajiba fihima, yake cewa al-mashu, wa huwa mazhab al-imamiyya min ash-shi'a, inji shi al-Fakhr ar-Razi. To ina ruwan waɗancan? Kai ka nakalto magana mana.
Shi al-imamiyya kenan yanzu kaga ya shigar da Anas ibn Malik, shi a imamiyya ne. Ya shigar da Ibn Abbas, ya shigar da Akrama, ya shigar da Sha'abi. Na'am, shi al-Imam Baqir dama shi limami din ne a lokacin sa, daga cikin jagora ne na 'yan shi'a nan.
Shi jagora ne daga cikin jagororin Shi'a.
An gane ko? To shi Alfakar yake cewa wannan wajibi ne a wajen wankewa, in ji waɗancan mutanen. Yake cewa annal wajib fihima, yani fil rijlaini, wajib abin da yake a cikin waɗannan kafafan guda biyu shine almashu. Sai ce me? Shine shafa. Wannan shine wajibi. Alfakar sai ke cewa wa huwa mazhab shi'a al-imamiyya, ko kuma wa huwa mazhab al-imamiyya min shi'a, kamar da rubuta. Wannan shine mazhabi na imamiyya wanda ake cewa wato su kuma suna cikin yan shi'a ne. Wannan bai kare a nan ba, sai ke cewa wa qala jamhurul fuqaha wal mufassirin madha farduhum al-ghusl. Da yawa kun ce jamhur na fuqaha, na waɗansu malamai ɗin da waɗansu mufassirun, suka ce a'a, abin da ya kamaci su kafafu, abin da ya kamata shine a wanke su ne, ba a yi shafa ba. Jamhur su wane ne bai faɗa mana ba, amma a wajen shafa ya kawo sunanakin waɗanda suka ce wajibi ne a wanke abin da ake wato A shafe, afwan, a shafa kafafuwa.
Waɗanda suka tafi a kai. A shafa kafa.
Ahsantum. Bayan nan kaga yanzu ya fi magana ta nawa? Ta biyu kenan.
Haka.
Yanzu sai magana ta uku ke cewa akwai Dawud al-Isfahani, yake cewa shi ma ya ci yajibu aljam'u bainahuma. To kama ji shi Dawud al-Isfahani sai ce shi kuma a wajensa ba wai wankewa ba ne yake wajibi ita ɗaya wankewas, ko kuma shafa ita ce wajibi ita ɗaya. A'a, menene ke cewa?
Duk biyun za a haɗa.
Aljam'u bainahuma, dole a haɗa wankewa da shafa a wurin wa?
Wato ka shafa, ka wanke.
Dawud al-Isfahani. Ka shafa kai wankewa.
Ka'ida ce zaunan wajibi a yi haka a wajensa.
Ahsantum. Wannan ba shi kaɗai ba, ba Dawud al-Isfahani ba, a wancan zama mun faɗa akwai Nasirul Haq. Shi wannan Nasirul Haq daga cikin a'imma ne na Zaidiya, shi ma ya tafi akan wannan ra'ayi din. A nan wurin bai tsaya nan ba, nan duk Fakar Razi ne ke faɗa mu a cikin littafinsa. Yanzu masu bibiya idan suna da Alfakar Arrazi za su iya samun wannan bayani din, babu ko shakka, kuma za su bayani abin da ke bayani akai. Bayan nan kaga magana nawa ya kawo yanzu? Uku. Bai tsaya nan ba, sai ke cewa kuma akwai Alhassan al-Basri. Wa qala al-Hasan al-Basri, ba shi kadai ba, wa Muhammad ibn Jarir at-Tabari, shi ma me ya ce su kuma waɗannan mutane me suka ce guda biyu? Yake cewa al-mukallaf, mutumin da yake mukallaf wanda alƙalami ya hau akan san cewa lazim ne ya alwala je sallah, yake cewa mukhayyarun bainal mashi wal ghasl. Sakinan al-Hasan al-Basri da shi da Muhammad ibn Jarir at-Tabari sun tafi akan cewa mukallafi yana da zaɓi a wajen alwala, in ya so ya wanki, in ya so ya yi shafa. Wa bil aks aidan sahih, in ya so ya yi shafa ya bar wankewa, in kuma ya so ya wanke ya bar shafa. In ji suwa?
In ji su Tabari.
Al-Hasan al-Basri da kuma shi wato Muhammad ibn Jarir at-Tabari.
At-Tabari. Kuma shi Tabari babban malami ne sananne wanda ba kokonto a cikin.
To yanzu ana ahshazakumullahu khairan, a nan wurin su waɗanda suke cewa wato wajibi ne, to su waɗannan me yasa ku akan cewa wajibi ba su tafi akan cewa wajibi ne? Malaman sunna ne, malaman sunna ne. Me yasa suka ce mukhayyar? Wannan yake nuna maka cewa akwai wato wani abu, Bahaushe kan cewa akwai wato lauje cikin naɗi. Wato wannan kaga mu a wurin ba mu shakku a mazhabin makaranta Ahlul Bait, dukkan mun ittifaqi. Amma banda makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, duk cikar waɗansu sauran makarantu din, daga mai kwankwanto sai mai cewa ya kamata a haɗa, sai mai cewa ya kamata wato wajibi ne, a sai mai cewa a'a ba wajibi ba ne, sai mai cewa a'a mukhayyar ne. Wannan dalili ne, wannan ya taza'aza din girgizan da take yi da cewa a yi shafa ko kuma a wanke, dalili ne akan cewa tabbas alwala mai ake cewa alwala shafa ne akan abin da su makaranta ta Ahlul Bait suka tafi. Ma'ana zan cewa yana iya zamantowa karina, in ma har bai zamanto ba dalili wanda yake da salahiyya, to amma zai zamantowa menene? Karina wacce take karfafawa akan hanya madaidaiciya da Ahlul Bait alaihi salam suka tafi akai. Kuma wannan ya ishe mu dalili akan cewa ashe ba mu kaɗai muka tafi akai ba.
Ba 'yan Shi'a kaɗai suke
Ba 'yan Shi'a kawai suka tafi akan wannan ra'ayin ba. Wannan ya ishe mu kawai fakaran, yakfina fakaran haza. Wannan shi ya ishe mu dalili, ya ishe mu hujja.
Sai dai idan mutum bai duba karatu ba.
Ahsantum, ahsantum.
Ahsantum kathiran.
Saboda wani al'amari ne bako sosan gaske, gafarta malam, da gaske.
Bako ne, Malam Jamil, barna in ƙara karantawa, barna kan lokaci na tafi.
Haka.
Yake cewa al-mukallaf mukhayyarun bayna al-mashi wal ghasl. Yake cewa sai alfakar zai cewa hujjatu man qala bi wujubil masih, zai bayani yanzu dalilin mutanen da suka tafi akan cewa wajibi ne a yi shafa akan kafafuwa. Yake cewa mabniyun alal madha qira'ataini al-mashhurataini. Dalilin masu cewa wajibi ne a yi shafar kafafuwa ya ɗore ne akan wasu abubuwa guda biyu, akan ƙira'a da ake karanta Alkur'an da ƙira'a guda biyu, karatu guda biyu, wa arjulakum da kuma wa arjulikum. Duk wanda yake karanta Alkur'ani akan wannan ƙira'a guda biyu, lazim ne, tilas, dole ya yi mi ya yi shafan kafa.
In ji Fakhrul Razi.
Na'am, shi ya faɗa, shi ma zai difa'i da kansa, shi zai difa'i, shi zai difa'i. Yake cewa fi qaulihi wa arjulakum, yake cewa mi faqara Ibn Kasir ya karanta haka, ya karanta wa arjulakum. Ibn Kasir ya karanta wannan qira'a din. Ba shi kadai ba, akwai Hamza, akwai Abu Amru, akwai Asim fi riwayat Abi Bakar anhu, suke cewa mi biljar. Wato Ibn Kasir da Hamza da Abu Amru da Asim a cikin ruwaya ta Abubakar su sun karanta ne bil jar wa arjulikum. Ɗazuna kawo arjulakum wa arjulikum. Ba ina son cewa arjulakum ba ne ba, wa arjulikum, wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum. Waɗannan mutanen, ahsantum bil kasra, waɗannan mutanen da na jero su kira'an su kenan wa arjulikum. Kuma in sun karanta ta wa arjulikum ɗin, lazim ne shafan, zai zo bayani. In sun karanta wa arjulakum ɗin, shi ma lazim ne, zai zo mai ake cewa lazimi ne a yi shafa, kuma shi ma bayani zai zo. Wa ya faɗi wannan bayanin? Alfakhr Arrazin zai ke faɗi, shi zai bayani, ni ina karanta kawai, masu kallon mu ne. Yake cewa wa qara'a, shi Nafi'u ya karanta da Ibn Amir ya karanta da Asim a cikin ruwaya ta Hafs, su abin su karanta menene? Wa arjulakum. Fa naqul, aha, yanzu zai bayani wa Alfakharu Arrazi zai bayani. Fa naqul, yanzu mu za mu ci. Yake cewa ammal qira'atu bil jarri, qira'an da ake karanta bil jar wa arjulikum, wannan qira'a din kenan, fahiya taqtadi kaunul arjuli ma'tufa ala ru'us, fakama wajaba al mashi fi ra'si fakadhalika fil arjul. Duk waɗanda suka karanta ƙarshen wannan ruwayan ta ƙira'a ta biljar, yake cewa amman ƙira'a ta jar, abin da mu muka fahimta bisa dokoki na nahau, bisa ƙa'idoji na nahau, abin da ƙira'a ta arjulikum ta hukunta shine wato dole arjulikum ta zama to ma'atufa ce, wato hukuncinta zai ɗauki dukkan abin da yake akan hukuncin na ru'us. Idan lokacin da ka zo yin alwala, abin da ka yi wa kai to shi za ka yi mami To shine hukuncin.
ƙafa.
Saboda me? Kai shafa kai. To idan ka karanta Alkur'an nan wa arjuli kuma ne ka karanta shi, to wannan arjil din to lazim ne zama to ma'atuf ne, hukuncinsa kamar yadda ka yi shafa a kanka, to haka za ka zo ka yi mi ka yi shafa akan abin da ake ce mishi menene? Kafafuwa. Tana ya zama to lazim, in ji Alfakar Arrazi.
Tunda an ce wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum.
Wa arjulikum, ahsantum. Bayan nan wannan, in ji Alfakar Arrazi, sai tambaya yake cewa da yake muƙaddar ne, ya kaddar iskalin da za a yi, sai yake cewa fa in kila, idan wani mai faɗa daga waje ya zo ya ce mana, kai, ku da kuka ce wa arjulikum ɗin nan, mun ji haka ɗin ne, fa in kila lima la yajuzu an yuqal hadha madha kasru ala al-jawar kama fi qawlihi madha jahru dabbin kharbin, jahru madha, jahru dabbin kharbin. Wato waɗanda suke kawo shi'ir ne na waƙe, suke so su kawo mana ishkali akan cewa wa arjulikum ɗin nan, wato wai wannan arjil ɗin ba ma'atufiya ba ce akan ru'us. Sai suka kawo wannan a matsayin mahallin shahid, a matsayin dalili wanda ta hanyar wannan waƙen suke so Mu hukunta alqur'ani, hukuncin da alqur'ani yayi na ayi shafa akan kafafuwa, suke so mu yi amfani da shi mu ce a'a, wannan arjul kuma din ba ma'atuf ba ne akan ru'us, ma'atuf ne akan wanke hannaye. Sai suka kawo mahallin shahid na wannan waƙen, na wannan baiti din. Wani baiti? Jahru dabbin kharbin. Kaga wannan kharbin din, kaman ka ce inna hadha jaharu kharbin kharbin, dabbin kharbin. Kharbin din da suka zo da shi, kaga meye kasra suka yi mishi? Me yasa suka mishi kasra? Wai saboda me? Juwar. Ma ma'anar juwar? Maƙotaka, maƙotaka. Sai suka ce a'a, wannan harbin din bai kamata ya zamanto karbin ba ne, ya kamata ya zamanto menene? Harbun ne. Me yasa? Saboda siffa ce ta me? Ta jahar. Ba ban su in yi tafkikin bait din ba, zan kawo abin da shi ke faɗa akai. Alfakar Arrazi yake cewa fa in kila, wannan iskali mai iskali ne, mutum daga waje ya zo ya yi iskali ce kai, ku da kuke cewa wa arjulikum ɗin nan, wannan arjul ɗin ma'atuf ne akan mi? Ma'atuf ne akan shafan kai. To sai wani ya zo ya mana iskali ya ce a'a, wannan arjuli din ba ma'atufi ba ne akan hukuncin da yake akan shafan kai, ma'atufi ne akan wanke hannuwa. Wani zai mana iskali shine Alfakar Razi ke ba da amsa.
Malam, lokacin mu ya tafi sosai, kusan Kamar 4 gare mu.
Saura minti nawa? To la ba duk da yake ba zai ishe mu ba, amma muna cikin bayani.
Na'am.
Qulna, sai ya ce shiwa Alfakar Arrazi yana so ya ba da amsa akan shi wannan iskali din na cewa wannan dabbin ɗin da aka kawo wai mujawara ce. Ka san me yasa aka ce mujawara? Ma'ana harbin, kafin a ce harbin akwai shi dabbin. Wannan harbin ɗin an ce mishi harbin ne saboda shi na maƙautaka da kalma ta dabbin. Ka san dalilin saka wannan mai iskali ke wannan iskali yana so ya ce arjulikum ɗin nan maƙautaka ce tassa aka ce mishi arjulikum. A fahimce ne da kyau, masu kallo su fahimce ne da kyau.
Na'am.
Shi mai iskali ya kawo wannan baiti din, wannan baiti jaharu dabbin kharbin.
Kharbin.
Wannan kharbin ɗin al'aslu ya kamata ya zama to menene? Kharbun ne.
Kharbun.
Amma saboda maƙwautaka, yana da maƙwautaka da wata kalma wacce take kafin sa, ita ce dabbin.
Dabbin.
To shi ma sai ɗauki mi? Dabbin. Sai shi mai iskali ke cewa wannan abu da na kawo muku misali ne a cikin Alkur'ani, wa arjulikum ɗin nan maƙwautaka ce tassa aka yi masa kasra, amma asalin wa arjulakum ba haka ya kamata ya zamantowa, ya kamata ya zamanto ma'atuf ne akan wa? Akan aidiyakum. Amma an ce wa arjulikum ne saboda mi? Wai maƙwautaka. To kuma ita maƙwautaka ana yin ta da harfin ataf. Shi ma Alfakar Arazi zai ba da amsa akai. Sai ki ce qulna hadha batilun min wujuhin. Wannan mai iskalin ya ce wai wata maƙwautaka ce, wannan batil ne ta hanyar fuskoki guda uku masu zuwa. Wala Allah na samu lokacin karanta mana ko ɗaya misali. Yake cewa ta ɗaya, annal kasra, ita wannan kasran da ake wa arjulukum, ko kuma da aka a cikin wannan baiti din, jaharu dabbin kharbin, yake cewa annal kasra alal jiwar ma'adudun fil lahan.
Na'am.
Yaushe ake yin kasra akan maƙwautaka? Akan yi ta ne a lokacin da aka samu wato lahani akan rashin fahimta me ake so a faɗa akai, allazi qad imada yatahammal li ajli darura fi shi'r. Akan kawo kasra kan abin da shi maƙwautaka ne a lokacin da ake so, misali aka samu wata darura ta shi'ir, wato waƙe kenan, ta yadda idan kafiya ba za ta zauna ba, dole sai a yi mata me? Kafiyan waƙe ba za ta ba da ma'ana ba dan a fahimci shi abin me yake so ya faɗi akai, sai a kawo kasra. Ko to muna a cikin Alƙur'ani waƙe ne muke yi? Ba waƙe ba ne, hashahu, Alƙur'ani ba waƙe ba ne ba. Hasha lil Qur'an, Alƙur'ani ba waƙe ba ne ba, kalamullah ne. Sai yake cewa mi? Sai yake cewa qulna hadha batil min wujuhin. Al-awwal anna al-kasra ala al-jawar ko jiwar ma'dud fi al-lahn alladhi qad yatahammal li ajli ad-darura fi ash-shi'r, wa kalamullah yajibu tanzihuhu anhu. Kalaman Allah lazim ne a tsarkake shi daga wannan kwamacala da irin ta mawaka, irin ta waƙe. Wannan fuska ta farko kenan. Saura na minti nawa? Yake cewa fuska ta biyu wasanihi ma me yake cewa fuska ta biyu shine yake cewa annal kasra innama yusaru ilaihi, yake cewa yahsul al amni madha min al iltibas, kama fi qawlihi madha jahru dabbin kharbin. Akan yi kasra ne Idan an samu abin da ake cewa wato al-iltibas, ma mana al-iltibas? Ma'ana ta kasa fitowa a fili ta yanda su masu karanta alƙur'ani su iya fahimta me ake so a faɗa. Amma alƙur'ani ya zo mana saraha, fili ya fito mana.
Haka ne.
Amma shi wani me ake cewa? Kana kawo mana wato jaharu dabbin kharbin, na'am, wannan ba za mu iya ganewa ba. Amma can mun gane komai, wa musahu bi ru'usikum wa arjulikum, wadih. Na'am, yake cewa fa inna min al-ma'lum bid darura, wannan wani abin sananne, annal kharba wanda a cikin wannan waƙen la yakunu madha na'atan lidab, ba siffa bace ta dab, siffa ce ta me? Ta waccan ta jo me ake cewa jahar din. Yake cewa fi hazil aya al-amnu min al-iltibas ghayr hasil, in ji al-Fakhr Arazi. A cikin wannan ayan babu wani iltibas.
Wato ba rikitarwa a ciki.
Babu rikitarwa da zai ta hana mu fahimci wato abin da shi alkur'ani yake faɗa akai. Idan ka ce can an kawo saboda an kawo cikin wancan baitin saboda rikitarwa, to amma a cikin alkur'ani ghayr hasil, in jiwa al-Fakhr Ar-Razi. Fuska ta biyu kenan.
Na'am. Ana ci gaba.
Fuska ta uku yake cewa annal kasra bil jawar, wannan kasra ake ta maƙwabtaka, wato da ake cewa arjulikum, wannan ta makwabtakan da aka yi, inna ma yakunu bidun harfil ataf. Cewa ne jaharu dabbin kharbin, da nace jaharu dabbin akwai wa? La, babu wawun.
Babu.
Cewa ne jaharu dabbin kharbin, babu wawun din. Amma cikin alkur'ani da aka ce wamsahu bi ru'usikum, sai aka ce mi?
Wa.
Wa. Kina a lokacin da ana so a kawo wato juwara ne, ana so a kawo wato maƙwabtaka ne, ana kawo maƙwabtaka ne a inda babu harafin me ake cewa harful ataf. Shi kuma cikin alkur'ani ya zama da harful ataf, in ji al-Fakhr Ar-Razi. Shi sa ke cewa annal ƙasar bil jiwar, yake cewa inna ma yakunu bidun harful ataf, wa amma ma harfil atafi fala tatakallam bihi al arab. Idan mun samu harful ataf a wajen juwara, larabawa masu jin yaran su abna'ul lugha kenan, ba su yi magana akan wannan ba. Rashin maganan su akan wannan dalili ne akan cewa la yajuzu zalika. Tunda da akwai, da sun yi mi, da sun kawo ko da misali sun kawo wannan, in ji al-Fakhr Ar-Razi.
Da kuma an samu Da an samu a cikin wasu waƙe-waƙen su.
Ahsantum, cikin wanke waƙen su. Kaga ana kusan dalili guda uku ya kawo. Idan har mai iskali ya zo da iskali akan cewa wa arjulikum ɗin nan, an ce wa arjulikum ne saboda makwabtakan ru'us da ita arjul take yi. Na'am, yake cewa to wannan batil ne. Kina haka kira'an nan ita ce ingantacciya. Bai tsaya nan ba, duk da ke lokaci na ban da lokaci.
Malam, Bismillah.
Yake cewa wa ammal qira'atu madha? Qira'atu bin nasb. Kaga ce mun gama da qira'a da me? Qira'a bil jar.
Da Jar. Wanda wasu daga cikin malamai suka tafi akai.
wasu Ahsantum, ahsantum. Wa amma al-qira'atu bin nasab fa qalu aidan annaha tujib madha? Al-masih. In ka karanta can mun karanta bi arjul ko bil jar ko, wajibi ne mimi wajibi ne mai shafa kan kafafuwa.
Mai
A nan din ma idan ka karanta ta ma bin nasab, Wa arjulakum, shi ma lazim ne shi ma kai mi?
Ka cewa arjula. Kai
kai shafa, saboda waɗansu dalilai. Me yasa? Gashi nan shi zai faɗa. Yake cewa annaha tujibul madha? Al-masih, wa dhalika liqawlihi ta'ala wamsahu bi ru'usikum. Yake cewa faru'usukum fi mahallin nasab. Ru'us, wamsahu bi ru'usikum, yake cewa wannan bi ru'usi ɗin, yake cewa tana mahallin nasab ne. Saboda me? Saboda da aka ce wamsa hu, kaga wannan wamsa ɗin, wamsahu ɗin fi'ili ne na amri. Ya kamata shi allazi waqa alaihi fi'il fa'il, wato maf'ulun bihi kenan, lazim ya zama to mansub ne ko?
Haka ne.
To shi An koma cikin nahawu kenan.
Wato wannan an koma cikin nahawu kenan.
Sai yake cewa to lazim ne in kun karanta ta wa arjulakum din kenan, zai zama mahallan arjul din an mata mi? Nasaba ne. Idan kawo mahallan an mata nasaba ne, to ita ma duk da hakan din menene? Shafa ne. Sai yake cewa wa faru'usukum fi mahallin nasab, walakinnaha, amma yanzu ta zama to mi? Majrura. Me yasa ru'us ta zama to majrura? Bil ba, wamsahu bi, albarkacin wannan ba sai ta zama to majrura ita me? Su ru'us ɗin. Wamsahu bi ru'usikum shi kai din.
Shi kai ɗin wato,
Sai ke cewa wal jar, ita wannan jar ɗin atafan ala zahir, afwan, yake cewa fa iza atafta al arjul, fa iza atafta al arjuli ala ru'us, idan kau arjul suka zama to ma'atuf ne akan ru'us, to jaza, shi ma ya halatta a wajen arjul ɗin me ake cewa annasab atafan. Idan can mun yi wa ru'us nasaba mahallan, To su ma arjul Za mu yi musu nasaba mahallan saboda ma'atuf ne akan ru'us ɗin.
Mahallan.
Ya ce na'am, idan mun zo kuma akan jarra sai mu ce to jarra mai mata ataf ne ala zahir. Sai a ƙarshe ke cewa wa hadha mazhab mashhurun nuhat, mashhuran malaman nahau, wannan shine ra'ayinsu, wannan shine abin da suka taɓa akai.
Wato mafiya shahara daga cikin
Mafi yawan malaman nahau da suka shahara, wannan shine ra'ayinsu. Kenan yanzu me muka fahimta? In ka karanta Alqur'ani wamsau bi ru'usikum wa arjulikum, lazim ne kai shafan kafafuwa. In ka karanta wamsau bi ru'usikum wa arjulakum, lazim dai ne, ba mafita, dole kowace irin kira'a kai bisa wannan guda biyu din, lazim ne kai shafan kafafuwa. Ulama, ku karanta wannan a cikin littafin malamin ku sananne ma'arufi mu'tamad bal mu'tabar, kuma littafinsa ku karanta abin da kan shi yake mana dafa'i, shi yake yin dafa'i. Shi yasa a wancan zama kana ita na malami muka ce bayan ya kawo hujjoji, Allah ta'ala ya matsa bakin sa ya zo dalilai, sai a ƙarshen bahasin sai yake so ya kawo mughalata, sai zama tukun bata samu mahallin zama ba.
Zama ba, ƙwarai kuwa. Kuma wanda kamar shine daga cikin dalilan da suka ba wasu dama kenan yanzu har ya zama wankewar aka sani ita aka saba da ita, wanda ya shafa shi ya zama bako, ana ma kallon bai yi alwala ba.
Jazakumullahu khairan, ahsantum, ahsantum Malam Jamil, ahsantum. Wannan Ahsantum. Waɗannan mughalatan da ya kawo shi yasa yanzu mafi yawan wato yan uwan Ahlus sunna suka tafi akan cewa wankewa suke. Sai kaga mutum ya bulbulo buta, ya ciko buta cike da ruwa, yana ta wanke kafa, kai ka ce yana wankan kaya. Amma ga Alƙur'ani kamar ke cewa, ga malaman sunna abin da suke faɗa akai.
Haka ne. To ga wata malam, insha Allah bari mu
To la ba su, insha Allah akwai ƙarin bayani, amma da ke lokaci yayi, dole zaman to mun dakata a nan wurin.
Haka ne. Ba komai, in Allah ya sa da zai zama
Cewa sati mai zuwa idan Allah ta'ala ya kai mu, sai zaman to mun ci gaba da abin da shi Alfakar Arrazi ke faɗa akai.
tunda idan mun dawo zai zama filin na masu kallo ne masu girma.
Na'am. Na'am.
Masu kallon mu masu girma, za mu dan dakata, za mu je hutu karo na biyu, kuma kamar yadda aka saba idan an dawo zai zama an buɗe layi kuma domin mu ji albarkacin bakunan ku ko kuma tambayoyi idan akwai. In kuma kamar yadda a cikin bayanan da malama ya gabatar cewa in akwai wanda yake ganin cewa akwai wasu dalilai da yake da su, to ƙofa a buɗe take, kira waya ya faɗi dalilansa waɗanda suke gamsassu na cewa lallai wankewa shine wajibi. To insha Allah da yanzu sai kuɗin dakace mu.
Bismillahirrahim ya mahalicina, ahadun samadun bari ujalla makagina, gani mai kaya a dumu-dumu da zunubaina, gani mai sabo a kulle yaumin dare rana. Ya yi lahi gani na taho da zunubai shar, sun yi uba suna zuba da yawa sharshar. A irin munin sifari da ɗabi'una, banda algafaru babu mai iya kallona, banda kowa jallabun kazan alkukana, ina yi laifofi ina kirari da bakina, ko na ɓoye ko na bayyana su dukan na san, ba na ɓoye ma dukan abin da nake kasan. Duk da na san rabe babu wanda yake ci san, wanda kai haƙiƙa babu wanda yake sha san. Shirya da mata suna gari ka buwaye.